Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ‘yan uwa masoya, sunana El Mahmud. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan ƙayataccen labari mai suna So Gaman Jini. Da fatan dai kuna cikin ƙoshin lafiya. A wancan mako mun tsaya inda ake yi wa Salim batu akan auren masoyiyarsa Salimat. Lokacin da ya garzaya yana zuwa gidan, bai yi wata wata ba, daman ya saba yana zuwa shigewa gidan yake, yana zuwa ya shiga, bai nufi ko ina ba sai ya nufi inda santar ɗakin mahaifiyar Salimat take. Yana zuwa sai ya ga matan mahaifin Salimat a ƙofar, ya tsuguna duka ya gaida su, da ke ya saba shiga gidan. Buɗar bakin kishiyar mahaifiyar Salimat ta ce, to ga mutuniyar taka can dai a ciki, yau jiki dai ko menene oho, amma daga mata wani furci shikenan kuma ta shiga damuwa. Ya ce, ni ma labarin na ji, na zo in yi mata jaje ko kuma in ce in yi mata Allah sanya alkhairi. Tana jin wannan batun da ya ce ya yi mata Allah sanya alkhairi, ta tashi zumbur ta fito ta kalle shi, ta yi masa wata harara gami da ɓacin rai, sai ta koma ɗaki ta yi zamanta, domin cewa a ranar ko abinci ta ƙi ci. Ya shiga ya gaisa da mahaifiyarta, aka ce to ga abincin nan, idan za ka ɗauka ya kamata a ce dai ka saka ta ta ci. Kaji? Ya ce to shikenan insha Allah mama yanzu za ta ci. Mahaifiyarta ta fita ta ba su daga ita sai shi sai ƙannanta a cikin ɗaki. Yana ta tarere ta, yana lallaɓa ta tana kallonsa har sai da ya sa ta yi dariya. Ya saka ta ci abinci ta ƙoshi tana murmushi. Lokacin da ya tashi zai fito sai ta rako shi ta biyo shi. Suna fitowa waje abin da ya fara fita a bakinsa ya ce, wai shin abin da na ji Salimat da gaske ne? Ta ce me ka ji? Na ji cewa wai aurenki za a yi. Ta ce haka ne ma kawai aka gaya min kai tsaye. Na ce shi kuma ya ce to shin wani irin hukunci kika yanke lokacin da aka gaya miki cewa za a yi aurenki? Kawai ni hukuncin da na yanke kawai ba zan aure shi ba. Ya ce akan me? Wannan ba hujja ba ce. Kin san abin da kika taka? Ta ce shin kana nufin baka san abin da yake raina ba ne? Ya ce na san abin da yake ranki, abin da yake ranki shine yake a raina. Akwai soyayya mai ƙarfi a tsakaninmu, amma mun kasa faɗa wa junanmu. Muna mutunci mai tsanani wanda su kansu iyayenki sun fahimci haka. Sun fahimci cewa kuma ina son in ga kina farin ciki, kuma kima kina so ki gani ina farin ciki. To mun shaƙu sosai, amma ni a yanayin girma na kin san ban isa aure ba. Ba zan yi miki tilas sai kin so ni akan aure ba, saboda ga abin da ya shigo tsakani a yanzu. Ta kalle shi ta ce ni fa tabbas ba zan iya rabuwa da kai ba, kuma wannan magana auren da zan yi dole ne zan watsa ta. Ya ce sam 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 sam, kar ki yadda ki haka, domin hakan kuskure ne. Allah subhanahu wata'ala ba zai barin ba in muka aikata wannan kuskuren. Mahaifinki yana da tsanani, idan ya ji cewa sanadiyya ta kika lalata wannan abu, ni ma kaina ba zan ji daɗi ba. To ƴan uwa masoya, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirin nan na So Gaman Jini a duk mako duk sanda muka ɗora. Ni ne dai naku El Mahmud da nake karantowa. To, ta kalle shi ta ce Salim, wallahi ina son ka. A yanzu abin da nake ta ɓoyewa a raina ban taɓa furta maka ba, ni dai ina ƙaunar ka. Kawai sai ya razana, ya ji wani abu a zuciyarsa ya dake shi. Ya yi shiru ya sunkuyar da kai, ya ɗago kansa a hankali tare da annishuwa da fara'a kuma mai tafiya da ƙwalla. Yana cewa na san kina sona kuma na san kina ƙaunata. Shin to ya zami? Bacin ƙaddara ta riga fata. Ki yi haƙuri. Ta ce Salim ba zan iya haƙura ba. Wallahi ba zan iya rabuwa da kai ba. Ni kuma ba zan iya yin abin da zan ɓata addini na ba. Ke kin sani addinin musulunci ya yi hannu, ya hana nema cikin nema. Tunda iyayenki sun yanke miki hukunci a matsayinki na ƴa mace, wanda ni a tunanina kamar ba ki kai munzalin da za a aure da ke ba, kuma kina da burin karatu a rayuwarki. Shin me yasa ba za ki gaya musu ba? Kuma ke ba za ki nema wa kanki ‘yanci ba? Ta yi shiru ta ce zan yi shawara akan wannan magana da kai, kuma zan san yanayin yadda zan yi, domin ni sam sam ba zan yi aure yanzu ba. Salim kai nake so, kuma ko yaya sai na aure ka, in dai har kai ba za ka guje ni ba. Ya ce Salimat me zai sa in guje ki? Bacin ke kanki ke ce shaida ta akan ina matuƙar son ki, kuma ina son in ga farin cikin ki. Suna cikin haka sai ga dawowar mahaifinta nan yana kallo.
Tana kallonsa sai ta dafa kai ta razana. Salim ya durkusa ya risina, ya ce, "Baba, sannu da dawowa. Ina yini, an dawo lafiya?" Ya miƙa hannu zai karɓi jakarsa, ya tankwaɓe hannunsa. Ya kalli fuskarsa, ya ɗaga hannu ya wanka wa Salim mari. Ya juya ya ƙara wanka masa mari. Salim ya tsuguna ya dafa kunnuwansa yana, "Baba, ka yi haƙuri. Wallahi na ji ne labari na zo in yi mata, Allah ya sanya alkhairi." Ya ce, "Shi ne kuma za ku tsaya a ƙofar gida ga mangariba ta ya kamata? Wuce ki tafi gida." Ta wuce tana kuka ta shiga gida. To jama'a, a dai yi haƙuri, an ce laifin daɗi ƙarewa. Ya za a ƙarge da mahaifin Salim da Salimat? Ku biyo mu sati mai zuwa. Salim ya shiga damuwa, Salimat ta shiga damuwa, domin cewa kowa ya gane cewa suna son junansu. Akwai cakwakiya. Sannan kuma shin Salimat wa za ta aura? Waye zai aure ta? Sai kun biyo mu sati mai zuwa, a nan za ku ji ci gaban labarin So Gamon Jini. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora. Sunana El Mahmud, naku na kowa, ku kasance da mu a El Mahmud TV.